Ya ishi mutum kayan laifi a ce mutum yana da waɗansu da suke jiran ya kawo musu abinci, wato iyali kenan, ya tauye su, bai tashi ya tafi nema ba, ya samu wata bishiya ya zauna na ta hira, gidansa kuma ba a ci abinci ba. Wannan shine halin da al'umma suke ciki a yau. Mata da yara suna nan suna ta kukan yunwa, mazaje kuma sun nemi inuwa sun zauna. Wannan ba ƙaramin cin amana ba ne. Namiji dole ya tashi ya buga nan ya buga can don ya sauke nauyin waɗanda ke ƙarƙashinsa. Tun da ka ɗauke nauyin daga wuyan mahaifinta, to za ai ba ka ga ta zama ba kuma ai sai ka tashi ka tafi nema. Ba kuma za ka kira iyayenta ka ce, to baba, ka yi kuma yarka abinci, yau na kasa. Ba ranar da za a yi wannan, sai in shi ne don ra'ayin kansa ya ga kana da ƙaramin ƙarfi aiko maka da shi, kuma ka ce na gode, eh, na gode da abin da aka aiko mana, don ba wajibinsa ba ne. Kai ne wajibinka ka je ka nemo. Tauye haƙƙin mata da yara babban laifi ne. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa jinkirin ma da za ka kawo musu abinci akwai zunubi a ciki. Ba ka musu abin karyawa ba har suka yi ta hamma, ka ɗauki alhaki. In ka zo sai ka ba su haƙuri, da Allah ku yi haƙuri, ban samu ku abinci da wuri ba, yanzu ƙarfe 9, to ku yi haƙuri. Sai ka fara kunce leda da kanka, kana kukunta, ku yi haƙuri, ina kuke, taso yaran nan, taso su, ku zo, ku zo, ku zo, ku yi haƙuri. Kana yi kana ba su haƙuri. Eh, wannan shine za ka kuɓuta a wajen Allah subhanahu wata'ala. Amma ka tauye su, ka je inuwa ka zauna, ko ka samu abin da ka ci kai a can ma ka goge baki, eh, ka kawo ni karin magana naka, mai nemowa an bai samu ya ci ba, wata ran sai a nemo shi. Ka ji kai, waye zai nemo ka? Ai ka je ka nemo ka kawo musu. Ba maganan cewa sai ka ci ka ƙoshi sannan ka kawo musu. Manzala ce in ka ci su ci, in ka sa su sa, in ka sa su sa. Saboda haka mu kiyaye wannan. A wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inni uharriju haqqa dha'ifain, Allah ana kawo kukan masu rauni guda biyu da ake tauye musu haƙƙi. Allah ana kawo kukan marayu da ake tauye musu haƙƙi. Duk wanda yake cutar maraya, yake danne masa haƙƙi, Allah na kawo kuka a gare shi, na kawo kuka a gare ka, Allah ka ɗauki mataki a kan shi. Allah, duk wanda yake tauye haƙƙin mata, na kawo kuka a gare ka, ka karɓa musu haƙƙinsu. Saboda haka yanwa, ka aje mace a gida, ka je ka samu inuwa ka zauna, ba ta taso ba. In wannan sana'a ba ta yi, ka koma kan wancan. In wannan sana'a ba ta yi, ka koma kan wancan. Saboda haka kai shugaba ne, za ka kula da haƙƙin waɗanda suke ƙasa da kai. Abu na biyu, shugabanci nauyi ne da amana. Idan aka ce kai shugaba ne, amana. Saboda haka idan aka ce kai ne shugaba, to sai an tantance menene aikin wannan shugabancin. Idan aka ce wannan mutum shugaba ne, to ya kamata ya san menene haƙƙinsa, abin nauyin da ke kansa. Wannan ya sauke, ya san ya sauke, in bai sauke ba, ya san bai sauke ba. Kamar da na kawo mana misali yanzu da nan mai aure, na kawo misali da na mai aure.
Duk wanda ya aure sai an karanta masa waɗannan abubuwa. Da malamai tun da gurin ɗaurin aure ma suke karanta kafin ma ɗaura auren. Kai ne za ka aure ta, to tsaya ka je. Kai ne wakilinsa, to ɗaya ka je. Zai iya? An ba zai iya ba, kar a yi mai, kar ma a fara. Yanzu da muke garajen mu ɗaura, tun ba mu bincika mun ji zai iya ko ba zai iya ba, domin an bar nauyin akan iyaye. Kai da zaka ba da ya, ai kai kamata ka bincika kana da abin da zaka riƙe ta ko sai ka bincika mai yarka wannan. Kada ta fita da gidanka tana cin abinci tana ƙoshi, tana ci sau uku, ta koma gidan yunwa. Ba ta yiwa, sai ka bincika. Mutum ya zo bayi da sana'an komai, ka ɗauki aka bashi. Mutum bai da takamaiman sana'a, ka ɗauki aka bashi. Wani ya taɓa zuwa neman aure wajen wani bawan Allah, muna tare da shi. Sai shi ne mai neman auren yarsa. Ya ce, me sana'a ka? Ya ce, ni ejan ne. Me kake yi a ejan? Shi muna sai da fulotai. Ya ce, a ina kake? Ya ce, Abuja. To an fulotan Abuja sun ƙare fa, me za a yi? Kaga haƙƙinsa ne bincika yi. Kai ejan ne, kana sai da fulotai ko? To an fulotan sun ƙare ba, ya za ka ciyar da ita? Wannan ai gaskiya ne. Saboda haka ana bincikawa a ji me yake da shi na ciyar da ita, me yake da shi na tufatar da ita, a ina ne yake da muhallin da zai ajiye ta. Duk sai an kula da wannan. To haka duk inda shugabanci yake, in an ce kai ne shugaban kaza, to ya kamata a tantance maka aikin da za ka yi a matsayinka na shugaba. Sai an san wannan, sai an san wannan. A ce kai ne shugaban wani kamfani, to sai an tantance maka aikin da za ka yi a kamfanin. Menene idan ka yi ka sauke haƙƙinka, za ka ci albashinka na kamfanin a daidai. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba duk inda aka sa musulmi aiki akan wani al'amari, to ana son a ga ci gaba ne ba ci baya ba, ci gaba ne ba ci baya ba. Saboda kar ka karɓi aikin da baka iya ba, a za a samu ci baya. Ana son a samu ci gaba ne. Ana son a ba ma yaro auren yarinya, rigarta ta mata yawa, ta je gidansa kwana biyu ta ganta bulbul, ta zo ganin gida, wace ce wannan? Kuwa ce ai wance ce, ba gane ni ba. Haka ake so. Amma ba ka yarinya a ƙoshe ta je ta dawo ana rage mata riga, ta ci gaba ko ta ci baya? Da yawa auren da ake yanzu bayan 'yan mata suke ci gaba, suke ci ba gaba suke ci ba da yawa, saboda rashin bincike akan zai iya ko ba zai iya ba. Idan aka baka shugabanci, kamar misali na karamar hukuma, ya kamata a san ana ci gaba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wanda aka ba shugabancin al'umma bai tashi ya dage yanda za su ci gaba ba, ran tashin alkiyama Allah ba zai sa shi aljanna ba. Allah bai sa shi aljanna ba. Dole a ga ci gaba a ƙarƙashin shugabancinka. Ko a wani mataki na shugabanci aka ajiye ka, a ga ci gaba ba ci baya ba. Kanti.